أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba a masu kallonmu da sauraronmu daga wannan tasha mai albarka, Tijjaniya TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya dawo da mu karatun wannan littafi mai albarka, littafi na Iziya, wanda yake koyar da hukunce-hukunce na addinin Musulunci, wanda kuma saboda mu koyi addinin mu, mu haɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala lafiya. To alhamdulillah, muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya akan haka. Alhamdulillah, a cikin wannan littafi namu mai albarka Iziya, mun kwana a cikin babi da ake cewa babin fi tsaharati. A cikin muke, mun yi karatu ɗaya a ciki. A insha Allah babi na farko wanda yake magana a cikin tsarki. To a ciki mun yi maganganu na ruwa wanda ya kamata a yi alwala da shi, da siffofinsa, da kamanninsa, da launinsa, da ɗanɗanonsa, da kuma ƙanshinsa. Duka mun yi magana a kai, da wanda ya kamata a yi tsarki da shi, da wanda ya kamata a yi amfani da shi wajen ibada da kuma al'ada, duka mun yi bayani. To har yanzu dai muna cikin bayani akan sha'ani na ruwa ɗin. To alhamdulillah, malam ya ci gaba da cewa wai za waqa'a fil ma'il qalili ka aniyatil wudu'i lil mutawaddi'i wa aniyatil ghusli lil muktasili najasatun wa lam tughayyirhu fa innahu yasiqu at-tathiru bihi, lakin yukrahu idza wujida ghayruhu. To abin da malam yake magana a nan ya ce a wai za waqa, sai ka koma ƙasa kaɗan, wai za waqa fil ma'i najasatun, idan najasa ya afku a cikin ruwa alƙalilin kaɗan, ka aniyatul wudu'i, kaman a cikin ƙwaryan alwala ɗin, ko kuma a ce gwangwamin alwala, ko kuma abin da ake alwala ɗin da shi, ko buta ko wani abu, najasa ɗan kaɗan ya yi tsalle ya faɗa ciki, lil mutawaddi'i, ga mai alwala lokacin da yake alwala ɗin, ko kuma zai tashi ya yi alwala sai najasa ɗin ya yi tsalle ya faɗa ciki, amma ɗan kaɗan ne. Wa aniyatul gusli, ko kuma ƙwaryan wanka ɗin, zai wankan janaba sai najasa ya tsalle ya faɗa ciki, lil muktasili, ga mai yin wanka, walam tugayyirhu, amma najasan nan bata jirkita shi ruwan ba, bata jirkita ruwan ta canja masa ɗanɗano ba, bata canja masa ƙanshi ba, bata canza masa ma'ana kamanninsa ba, tunda ɗan kaɗan ne, ruwan yana da yawa, ya yi ɗan tsalle ƙwaya ɗaya ya faɗa ciki. To fa innahu yasiqu tatiru bihi, to nan kam ya inganta a yi tsarki da shi, ko wanka ɗin ko alwala ko tsarki, duka ya halatta a yi da shi. Sannan amma malam ya ce lakin sai dai yukrahu, an karhanta, iza wuji da gairu, inda za a samu wani ruwan to a zubar, a nemi wani a yi amfani da shi. Amma in babu wani sai shi, to wannan ya halatta a yi amfani da shi, a yi alwala da shi. Walma'ul musta'mali fil wudu'i, kaga ruwan da ake amfani da shi a wajen alwala, wal guslin, da wanka, ɗahurun, ya mana mai tsarki ne. Kaga wannan ruwa ɗin za a amfani da shi a wajen alwala da wanka, ɗahurun, mai tsarki ne. Yukrahu tadhiru bihi, amma an karanta dai ma'ana tsarki da shi ɗin, ya kaman ya maimaita maganan ne, ba wujudu gairi yi, tare da samun wani. Sai an samu wani to kawai sai a ajiye shi kan ba za a amfani da shi ba, sai a zubar a nemi wani wanda za a amfani da shi. Sai malam ya ci gaba da cewa wa fil musta'mal fi ghairihi, amma ga wanda ake amfani da shi a wani alwala ko kuma wani abu daban. Misali, shi wannan ruwa ɗin dole dole da shi za ka yi amfani da shi, in an samu wani ma dole sai ka yi masa wani aiki kafin ka samu ka yi amfani da shi. Sai ma ce kal musta'mal fit tabarrudi, kamar wanda ake amfani da shi lokacin sanyi. Al misali, ka dafa ruwan zafi ne za ka yi alwala da shi ko kuma za ka yi wanka da shi, sai wannan najasan ya faɗa ciki. To kafin kuma ka sake ka zubar ka sake dafa wani, lokaci ya ƙure, ba za ka samu ka yi sallah ɗin ba, lokacin sallah zai wuce. To irin wannan, to an yadda ka yi amfani da shi. Wa gusulul jumu'ati, da kuma wankan juma'a. To a nan ƙaulani aka ce, to malamai sun yi zantuttuka guda biyu a kai, wanda ake amfani da shi lokacin sanyi ɗin da wanda ake amfani da za a yi wankan juma'a da shi. Shin za a yi wankan juma'a da shi ɗin ne duk da cewa najasa ya ɗan faɗa ciki kaɗan? Sannan kuma wanda ake amfani da shi lokacin sanyi ɗin, shi ya halatta za a yi amfani da shi ɗin ne ko kuma? Sai mala ya ce ƙaulani, an yi zantuttuka guda biyu a kai. Bil karahati, wasu suka ce a'a, makaruhi ne. Wa adamiya, wasu suka ce a'a, babu makarahancin, kawai ai amfani da shi tunda dai lokaci zai iya ƙurewa, to sai ai amfani da wannan ruwa ɗin. To malam da ya yi magana akan ya ce kawai ko ya zama makaruhi ko kuma babu makarahanci ɗin, malamai ne sun yi zantuttuka guda biyu akai. To idan haka kuma idan aka ce ƙaulani, to duk wanda mutum ya ɗauka a ciki ya yi amfani da shi to ya yi. To da haka kamar mazhaba ta Imam Malik, idan an ce abu makaruhi ne, tana tsanantawa a kai saboda kada mutane su yi wasa da sha'anin addini. Idan misali Imam Malik aka ce kar a bi wannan layi, to shi kwata-kwata kar ma ka shafi ma kusa da layin ma ya hana, kar ka bi, balle ma ka biyo layin. So da haka shi yasa Imam Malik mazhabarsa suna da tsanantawa wajen kiyaye shari'a sosai, saboda kada mutane in aka sake musu yi wasa da addini, su mai da addini kamar kayan wasa, kamar yadda zamanin mu yake ciki yanzu, sai dai mu ce Allah ya sauwaka. To alhamdulillah, wannan babi, wannan fasali ya ƙare, za mu shiga fasali na gaba. Malam ya ci gaba da cewa faslun, rabewa, kullu hayyin fa huwa ɗahirun. Duk wani abu da ka sani rayayye to mai tsarki ne, amma zai zo ya bambance a rayayyun ma wanda suke tsarki da tsarki halatta a ci duka, zai zo ya bambance su insha Allah. Eh, to kullu hayyin, dukkan wani rayayye, to fa huwa ɗahirun, mai tsarki ne, adamiyan, dan adam ne, au gairahu, ko waninsa. Wa kazalika, haka nan ya ce araquhu, guminsa, gumin dan adam in yayi zufa yayi gumi, shi ma guminsa mai tsarki ne. Wa lu'abuhu, haka nan yawun bakinsa, yawun bakin dan adam shi ma mai tsarki ne. Wa mukhadu, haka nan majinansa, shi ma majinansa mai tsarki ne. Wa dam'uhu, da kuma hawayensa, hawayensa shi ma mai tsarki ne. Idan kuma ba ɗan adam ba ne ko tsuntsaye ko wani abu, sai ce wa baiduhu, da ƙoyinsa, ƙoyin shi ma yana da tsarki. Ƙwai, idan ka ƙwai kan kaza ko na tolo-tolo ko wani agwagwa kan nan, to wannan su ma mai tsarki ne, ya halatta a ci. Gairul mazari, sai ce amma banda gura gurbi, ma'ana gura gurbi wanda an fafe, an irin kaza ta yi kwanci ta bar, ta fafe wasu ƙoyaye, wasu kuma ta bar su, to in ka girgiza zaka ji yana wari, to shine ma'ana maziri, shine gura gurbi. Bizalim, ana ambaton su da zalun, ma'ana almaziri, ba maziri mai zalun, mai zayun ba, ba mai zadun ba. Almujamatin, mai ɗigo a kan shi, wanda aka ɗiga ɗa a sama, idan aka cire ɗan ya zama madari, to ba madari ba ne, mazari. Wa huwa almutaghayyiru, shine wanda ya jirkice, almumtinin, mai wari, ya jirkice, ya fita daga halin, mana halin yadda koyi yake, ya zama abu mai wari, ba yadda yake. To da haka wannan ban da shi a ciki. Walabanul adami, mala ya ce nonon ɗan adam, kaga nonon ɗan adam Fi hali hayati, a halin rayuwarsa yana raye, ɗahirun, wannan mai tsarki ne. Walabanu mubahil akli, da kuma nonon dabbobin da aka halatta cin su, shi ma ya halatta a sha nonon su, yana da tsarki. Ɗahirun, shi ma mai tsarki ne. Sai mala ya kawo misali, ya ce kalbaƙari, kaman saniya. Saniya halal ne a ci namanta, to da kuma halal ne a sha nononta. Wal ghanami, haka nan tumaki, ma'ana tumaki ya haɗa ganamin anan ya haɗa da awaki da tumaki, jinsin su ɗaya, da haka su ma ya halatta a sha nonon su, yana da kyau. Wal ibili, haka nan raƙumi, shi ma nononsa halal ne, yadda yake namansa halal, shi ma nononsa halas ne. Wa kazalika bauluhu, to haka nan fitsarinsa, waraji'uhu, da kashinsa, malan ya tagazza bi najisin, in matuƙar wannan dabbar ba ta cin najasa. To anan dabbar da ba ta cin najasa ake nufi anan irin dabbobi masu cin ƴan uwansu, irin zaki, irin kura, irin kyarkeci, irin damisa, wayannan duka suna cin nama. To wayannan banda suna amfani da najasa. Wala balu ghairiha, nonon wani wayannan, tabi'ul lilami, yana bin nama ne. Shi nono yana bin nama ne. In nama halas ne, to nonon ma halas ne. Idan nama haramun ne, to nonon ma haramun ne. Idan naman makruhi ne, to shi ma nonon nasa makruhi ne. Fa ma haruma akul lami, sannan da abin da aka haramta cin namansa, to falabanuhu najisun, nononsa shi ma najasa ne. Sai malai saki irgowa ya ce kalkaili, kamar doki. Doki haramun ne a ci namansa, kamar yadda Qur'ani ya kawo yake cewa wal khayla wal bighala wal amira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Haka wayannan dabbobi Allah ya muku ne saboda ku hau ku yi ado da su, bai ce a ci ba. Suma manzala sallallahu alaihi hadisi sahihi, manzala ya ce Allah an haramta cin naman doki, irin da doki da jaki duka, kamar yadda aka yi, kamar yadda hadisin da ya zo na yaƙin Kaibara cewa ana sahabbai suna cewa mun ci, mun yanka doki mun ci a lokacin Kaibar, amma wahala ne ta same mu. Dama kuma Allah ya riga ya bada dama, amma durra ghaira bagin wala adin fala isma alai. Wanda ya matsu to ya halatta, an halatta masa ya ci mushen ma, amma idan ya samu ya wadata to sai ya wurgar da shi. To da haka suka ce manzo Allah sallallahu alaihi, ya Rasulullahi, za mu yanka jaki za mu ci. Manzo Allah ya ce a'a, ba za ku ci jaki ba. Suka yi to za mu yanka doki mu ci. To dai hadisin ya zo cewa lallai sahabbai sun ci naman doki a wannan lokaci. To shi sa ba zai zama kuma a ce mutum ya ɗau fatawa akai ya dinga halatta wa mutane cin doki ba. Da haka in ka duba hadisin zaka ji ya ce asabnal makmasata, wahala ne ta same su suka yanka doki suka ci. Amma ai manzo Allah bai ci ba, su dai sun ci a zamani a lokacin Kaibara sun ci. To da haka a doki wal bighala da alfadari duka waɗannan haramun ne cin su, wal hamirin da jaki. Da haka kawai abinda zaka lura da shi a nan shine duk wani dabban da kofatonta a haɗe yake to haramun ne cin namanta. Dabban da kofatonta yake tsage to ita halal ne a ci namanta. An gane, za ga ai da jaki da doki da alfadari wannan duka kofatonsu a haɗe yake, babu ba a tsage yake tsakiyan ba. To da haka haramun ne cin namansu. In ka lura saniya ai kofatonta a rabe yake, a akwai tsagu, da su tumaki da awaki duka za ga kofatonsu yana da tsagu, su halal ne a ci namansu. To sannan kuma akwai wanda su ma makaruhi ne kuma haramun cin naman su ne waɗanda suke da akaifa, suke da farce, suke yin farauta irin zaki, damisa, kura, wannan su ma duka ba a cin naman su, saboda su kofatan su haka ne yana da akaifa, yana da farata, su kuliya da sauransu duka jinsin su ma ɗaya. Da haka wannan duka makaruhi ne cin naman su. An gane ko? To wannan shine abin da za a lura da shi.
To wa ma kuriya aklu lahmihi, to da abin da aka haramta cin namansa, gashi nan ma magana ya suka sabu'i, kamar zaki ko kuma a ce namun daji. Falabanuhu makruhun, shi ma nononsa makruhi ne a ci a sha. Wa maitatun ma la nafsu lahu sa'ilatun, da kuma mataccen da bai da, in an kashe shi bai da jini mai gudana a jikinsa, shi ma bara a cina wannan. Su kuma ya bar wancan magana ya dawo ta magana ne daban. Da haka da ya ce falabanu makruhun, nonansa makruhi ne, sai ya ce wa maitatun ma la nafsu lahu sa'ilatun, ya ce amma kaga macaccen da bai da jini mai gudana a jikinsa, mai tsintuwa a jikinsa, in aka yanka shi ba za ga jini yana kwarara ba. Yace ka zubabi, kamar kuda, wannamli, da tururuwa, wa dudi, da tsutsa, ɗahiratu, ya ce duka wannan masu tsarki ne. Da haka duka wannan shari'a ta ita bata haramta su ba. Da haka in mutum ya ga zai iya cin su ya ci, in kuma zai kyama ba zai iya ci ba, to shari'a dai ta ce dai wannan duka masu tsarki, tunda ba su da jini mai tsintuwa a jikinsu ko kuma mai gudana a jikinsu, wannan su an halatta a cikin. Za ga wasu suna cin irin abu shinge ɗin nan, duka ai jinsin su ɗaya ne, ai jinsin su ɗaya ne da su kuda da sauransu. To da haka wannan shine a taƙaice abubuwan da aka ƙirga ya halatta a ci naman su, da wanda ya haramta a ci naman su, da wanda makaruhi ne a ci naman su, da kuma nonon su, da komai dai. Shine wannan ya fara bambancewa, tunda yana magana ne akan abubuwa masu tsarki. To da haka wannan fasali ya ƙare, kuma za mu shiga wani fasali insha Allah inda sauran lokaci. To alhamdulillah, malai ci gaba da cewa faslun, rabewa, maitatul adamiyyi. Yace kaga macaccen dan adam, idan dan adam ya riga ya rasu, ghairul anbiya'i, in dai ba annabawa ba ne, najisatun, to ya zama najasa. In dai dan adam ya riga ya rasu, to shikenan ya zama najasa, in dai ba annabi ba ne. Da haka su annabawa suna da tsarki, ko sun mutu to su suna da tsarki. Da haka Annabi sallama yana cewa annaba idan duk mutumin da ya masa salati ko kuma ya masa sallama, face Allah zai mayar masa da ruhinsa, zai amsa wannan wanda ya masa sallama din. Yace domin ƙasa ba ta cin jikin annabawa, saboda su halitta ne masu tsarki, masu daraja, wanda Allah bai yi masu daraja kamar su ba. To da haka annabawa su suna da tsarki, ko su sun mutu suna nan da tsarkinsu. So da haka wannan in dai mutum ba annabi ba ne, to in ya mutu ya zama najasa. Don haka haka nan malam ya ce wa kazalika maitatun malahu nafsun sa'ilatu, mataccen dabban da yake da jini mai tsittuwa, a mana wanda bai da jini mai tsittuwa a cikin shi ma ya zama, wanda yake da jini mai tsittuwa a cikin shi ma ya zama macacce, da haka najasa ne shi ma. Da haka akwai dabbobin da suke da jini a jikinsu, in ka kashe za ga jini ya fita a jikinsu, to wannan su ma najasa ne. Sai ya ce kalƙamlati, kaman ƙwarƙwata, wa alal mashhuri, a bisa zance mafi bayyana, shi ma wannan najasa ne. Wal burgusi, da kuɗin cizo, inda Ibnu Qassari, nan ga malam dan Qassar, yana daga cikin malaman Malikiya. Da haka wa ba'u bina min al hayyi aw al mayyiti, duk abin da yake bibiyar rayuwa ko kuma mutuwa, wanda zai iya mutuwa zai iya rayuwa, mimma tahullu wilayatu, wanda rayuwa yake sauka mishi. In dai rayuwa yana sauka a jikin abu, yana tsiro, abin zai fito zai tsiro, da haka rayuwa yana sauka masa, to shine mala ya ce kalƙarni, kaman ƙaho. Ƙaho kaga ai ƙaho in ya karye na dabba za ga wani ya sake tsirowa. To da haka wannan yana magana akan sai ya ce wal azmin, da ƙashi, shi ma ƙashi za ga yana tsiro. Idan mutum za ga mutum in ya karye Ya aka ɗora hannu za ga ƙashin ya haɗu, ya zama yadda ya koma yadda yake. Wa zufurin, da farce, wal jildi, da fata. Fatan mutum idan ya fita za ga wani ya tsiro. Mala ya ce najisun, dukkan wa'annan najasa ne. Da haka wa'annan abinda rayuwa yake sauka masa, in dai an cire shi daga jikin rayayye din, to ya zama najasa. Idan aka cire ƙaho, ta zama najasa. Idan aka cire ƙashi, to ya zama najasa a jikin abu mai rai. Haka nan idan aka yanke farce, farcen nan ya zama najasa. Haka nan fata in ta fita a jikin mutum, ya kuje ya cire ta fita, ta zama najasa. Duka wa'annan mala ya ce dukan su najasa ne. Wala badal maitatu, da kuma nonon macece, shi ma najasa ne. Idan mutum misali dabba irin tinkiya, saniya, raƙumi, tunda an ce ai nonon su halal ne, to in ta mutu nonon ta haramun ne, ba za a sha nonon ta ba, tunda ta namanta ya zama haramun yanzu da ta zata mutu. Sannan mala ya ce wa muharramil akli, haka nan abinda aka haramta cin namansa shi ma najasa ne. Kalkinziri, kamar alade, alhanzir kenan, alade shi ma haramun ne cinsa, tunda ma ƙur'ani ma ya ma zo da nasi ya haramta, ya haramta cin naman alade. Ya ce yake cewa hurmat alaikum maitatu wa damu wa lamul kinziri wa uhilla li ghairi llahi bi wal munqariqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nadiyatu wa ma aqala sabu illa ma zakaitum wa ma zubiya ala nusubi wa an tastaqsimu lil azlam zalikum fisq. To duka wannan Allah ya riga ya haramta su, ya haramta cin naman alade. Wal atani, da ta matar jaka, jaki, tunda can an yi maganan hamir jaki, to kar a yi tsammani macen jakin kuma halal ne, to sai kawo maganan ta anan, ita ma haramun ne a ci. Wa baurul jallalati, da fitsarin jallala, to zai magana akan jallala din anan gaba. Wa raji'uwa, da kuma kashinta. Wa hiya kullu hayawani, ita ce dukkan wata dabba da yasta'milu najasatu, wanda yake cin najasa. Duk dabba da take cin najasa, mana take cin dabba ƴar uwarta, irin kura, kerkeci, zaki, damisa, tunda duka suna cin nama, suna cin najasa. Da haka an kashe mushe za a kai musu, za su ci. To duka wayannan su ma haramun ne cin su. Wal baulu, da fitsari, shi ma fitsari najasa ne. Wal azratin, da bayan gida, shi ma najasa ne. Min al'adami, na ɗan adam, ghayra fadalatil anbiya, banda mafifita annabawa. Annabawa abin da ya fita a jikinsu ba najasa bane, kamar yadda Annabi sallama ya tabbata cewa ya zo zai zaga, ya kira wani sahabin sai ta je ka kira bishiyoyin nan guda biyu su zo, su za su zan zaga. Suka zo suka yi masa sutura, ya tsuguna, da ya tsuguna ya tashi, da aka zo wannan abun da aka gani ya fita a jikin manzo Allah ba a gan shi ba, saboda ƙasa ta haɗe shi. Da haka duk abin da ya fita a jikin Annabi, to wannan ba najasa bane. Kuma ya halatta, ya tabbata cewa Abdullahi bin, ma'ana Abdullahi bin Jubairin ya sha jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa: "Wailul lin nas minka wailul laka lin nas." Mutane sun shiga uku da kai, kai ma ka shiga uku da mutane. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari yana cewa: "Ma tanakkama Nabi sallallahu alaihi wasallam nuqamatan illa waqa'at fi yadi ahadina wa yatazallaqu biha jildahu wa wajhahu." Yana cewa sahabin ya rawaito hadisi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin wani kaki ko ya fitar da majina ba face sahabbai suna rige-rige wajen caɓan kakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna shafawa a fiskan su da jikinsu. Su kaga duk abin da ya fita a jikin Annabi, to wannan abun mai tsarki ne, ba najasa bane. Sannan muna kira ga su masu Nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna nuna cewa akwai wanda suke ganin cewa ai maniyi ba najasa ba ne, suna ɗauka masa hukuncin majina, saboda ai manzo Allah sallallahu alaihi yana ce, Nana Aisha ta ce tana kankare maniyi a jikin tufan manzo Allah sallallahu alaihi kuma ya je yi sallah. To ai abin da ya fita a jikin manzo Allah ba najasa ba ne. Da haka dan maniyi ya fita a jikin rigar manzo Allah, an kankare a jikin manzo Allah, ba najasa ba ne. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wannan kususiya ta tasa. Idan shi ba najasa ba ne, to kai najasa ne a jikinka. Da haka mutane su kula da alshanin addinin su, kada wasu dinga ruda musu addini a ce ai manzo Allah ana kankare mani a jikin sa ya je yi sallah, kai ma bari tunda akwai mani a jikin rigana ni ma zan je in yi sallah da shi. Wannan bai yi ba, baka da sallah. Da haka wannan muƙami ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan a malam ya ci gaba da cewa wa min muharramil akli, yana daga abin da aka haramta cin naman sa, wa makruhi, da abin da aka karanta cin naman sa, kasabu'i, kamar shi naman daji din, zaki kenan, wa zibun, da kyarkeci ko kuma a ce kura, wal qaihu, da kuma miki, ma'ana ciwo a jikin mutum, wasadidun, da sirkamaki. Sirkamaki a nan shine jini da ɗiwa ya haɗu a cikin ciwo, to duka wannan najasa ne. Waddamul masfuhu, haka nan jini mai tsirtuwa mai fita a jikin ɗan adam ne ko a jikin dabba ne, dai an yanka jinin ya fita, to wannan ya zama najasa. Min al'adami, na ɗan adam ne, au gairi, ko kuma waninsa. Wal qai'u, da kuma amai. A ya ce kaga amai, shi kuma amai almutagayyirun, wanda ya jirkice an halatta da'ami, a halin abinci, ya fita daga halin abinci, to shi ma najasa ne. Amma in bai fita daga halin abinci ba, to wannan ba a ce najasa ba. Wal miskiru, haka nan dukkan abu mai sa maye shi ma najasa ne. Kalkamri, kamar giya, duka jinsin su, duk abin da zai sa ya kaɗar da hankalin mutum, shi ma duka wannan najasa ne. Mala ya ce wal maniyu, haka nan maniyi shi ma najasa ne. Kaga ya kawo shi ma, ya ce maniyi shi ma najasa ne. Sannan ya ce shi maniyi ɗin nan wa huwa min rajuli, shi yana fitowa a jikin namiji ne. Ma'un abyadun, ruwa ne fari da yake fita, sakinun, mai kauri, ma'ana gwaggwaba, bi musallasatin, ana kiransa da ca sa'un ne, sakinun ba sakinun ba, ba sinun ba ne, ai ghalizun, ai mai kauri. Za a gan shi lokacin da yake fita yana da kauri, shi kamar majina yake. Ya tadaffaqu fi kuruji, yana tunkuɗan juna wajen fitansa, da ƙarfi yake fita. Ra'iyatuhu, warinsa, ka ra'iyatu ɗal'i, kaman warin hudan dibino, lokacin da dibino yake huda, to lokacin kaman warinsa ne. Bil ainin, ana kiransa da ainun, a ɗal'i kenan, ba ɗalƙu ba, ɗal'i. Awil ha'i, ko kuma ha'un ɗin, ma'ana ra'ihatu ɗin kenan. Almumalataini, wanda ba su da ɗigo a kansu. Shi ha'un ɗin bai da ɗigo, in masa ɗigo ya zama ra'ihatun, kaga ba haka ba ne, da haka ra'ihatun ne. Ɗal'un kuma in aka masa ɗigo ya zama ɗalgu, to ba haka ba ne, da haka shi yasa ya ce almumalataini, wanda ba su da ɗigo guda biyu. Wa qaribun, idan ya kusa fita, min ra'iyatul ajini, yana kama da warin mana kullin ko kuma kullin wani abu haka nan, ko gari da aka dama. Wai za ya bisa, idan ya bushe, kana kara'iyatul baidi, zai zama kaman warin koyi. Idan ka fasa koyi zaka ji warin mani din zai zama kaman karnin koyi hakan nan. Wa min almar'ati, ita kuma mace, ma'un asfaru, ita kuma ruwa ne fatsi fatsi ne ta nata, bai da kauri, bai kai kaman kaurin maniyi ba, raqiqun, marar kauri, siriri. Wal wadiyu, shi kuma wadi, bidalin, ana kiransa da dalun, mumalatun, mai ɗigo. Da haka wa fil ya'i, a wajen yawon ɗinsa, wajhani, akwai fiskoki guda biyu: at-tashdidun, ana masa ƙarfi, wa takfifin, ko kuma ana masa ma'ana ba a masa shadda, ana masa shadda kuma ba a masa da, ko ka ce wadiyu ko kuma ka ce wadiyu. So da haka saboda yanayin lokaci za mu dakata a nan insha Allah. Wani sati in mun zo za mu ɗora a kai. Da haka muna kira ga, za mu yi amfani da wannan dama, muna kira ga 'Yan uwa masoya manzo Allah sallama, a musamman 'yan uwa Alut Tijaniyatu Azul Faida, a dinga ƙoƙari wajen ɗabbaka wayannan ɗaukan karatuttuka yadda wannan gidan TV yake ƙoƙari, a dinga tallafawa gidan TV ɗin da abin da ya samu na kuɗi da abubuwa da ya kamata. Lalle 'yan uwanmu, kada a sake a bar mutum ɗaya ko mutane wasu suna yi. Duka wannan in mutum ya yi sadaqatul jariya ne. Annabi sallallahu alaihi yana cewa idza mata Ibnu Adam in qada amalu illa min salasi. Idan mutum ya rasu, to komai nashi yana yankewa sai abubuwa guda uku. Sadaqatul jariya, sadaka mai gudana, irin wannan din kenan, za a ɗauka ana watsawa, duk wanda ya galla ya amfana da shi, kana da lada. Da haka zaka samu lada a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma ladanka yana tafiya har bayan mutuwanka. Sannan au ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma ilimi da mutum ya bayar yake amfana, mutane suke amfana da shi. Aw waladun salihun yad'u, ko kuma yaro da ka mutu ka bari yake maka addu'a. Shi yasa ma Allah manzo Allah ya amfani da waladun, bai ce auladun ba. Ko ɗa ɗaya ka mutu ka bari wanda zai ma addu'a, to shikenan fanima. To da haka muna kira ga masu wadata da masu ƙoƙari, ko da ma ba ɗan ɗariƙa mutum, idan mutum ne musulmi ne, tunda wannan duka muna yi na musulmai ne gaba ɗaya. Duk wanda yake gani ba sai aqidan wane ba, kar kai amfani da sai aqidan mu sai a kaza kaza, a'a, wannan taimako ne na addinin Musulunci. Da haka a tsaya a yi taimako, a tallafa wannan gidan TV. Masu wannan gidan TV, Allah ya musu albarka, Allah ya riko da hannuwansu, Allah kuma ya jagoranci a cikin wannan hidima da suke wa addinin Musulunci. Da haka Allah ya jagora, Allah ya biya na bukatunmu, Allah ya sa mu mutu muna musulmai, muna tabbaka wannan addinin Musulunci. Da haka Allah ya kai mu wani sati. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.